Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Mun kwana a kashi na 57, yau za mu tashi a kashi na 58, inda Abba aini zan iya motsa masa. Ka tabbata? Allah Abba, zan iya. Nan da nan ya kira ya sanar da ita ta jira sai sun dawo. Ana dawowa Madu ya riƙe shi ya mummotsa hannun yana ta ihu. Daga nan ya zama in aka je asibitin aka yi dressing da safe, sai Madu ya motsa hannun, ya motsa masa kuma hannun da yamma. Haka kawai Nawwara ta koyo zagi. Idan suna wasa ita da Ummi, abu kaɗan sai ta ce wa Ummi banza ko shegiya, ko kuma ta ce ubanki zanci. Ana ta ƙoƙarin hana ta amma ba ta hannuwa. Gashi ta haɗa da murguɗa baki. Kwana 3 da ƙonewar Baffa ƙarami suka shigo falon Momi ita da Ummi. Auta yana zaune yana bidiyo game. Suka ƙarasa wajensu suka zauna, yana game ɗinsa yana jin su da wasa. Momi ta fito ta ba su alawa, sai Auta ya ɗauke ta Ummi yana tsokanar ta kamar zai shanye. Ai kuwa nan da nan ta sa kuka. Kafin ya miƙa mata alawar sai Nawwara ta dube shi ta ce, "Kai ba ta alawar ta, shege kawai ubanka." Kafin ta rufe bakinta shi kuma ya buge mata bakin yana faɗin, "Ba na hana ki wannan zagin ba, in kika kuma sai na yanka bakin." Ai kuwa ta fashe da kuka iya ƙarfinta, ta tashi ta fice da gudu. Ya dubi Ummi ya ɗaga ta tsaye ya ce, "Je ki ki ce wa Umma zagi Nawwara take yi." Nan da nan Momi ta fito daga kicin ta ce, "Na ce ka daina ba wa yarinyar nan kuka ko? Me kai mata?" Momi, shege fa ta ce mun. "To kai ba za ka iya haƙuri da yaro ba?" Ya sunkuyar da kai, ita kuma ta koma kicin don ta ƙarasa aikinta. A guje Nawwara ta shiga falonsu tana kuka. Kafin ta ƙarasa, Zulaiha wadda suke zaune tare da Sauda ta ce, "Faɗuwa kika yi ne Nawwa?" Kafin ta yi magana Ummi ta shigo da gudunta, ita ma ta ce, "Ya Auta ne ya fasa mata baki, ya ma ce zan yanke bakin in ta sake zagi. Ta ce shege, ta ce banza." Zulaiha ta rungumo ta tana ba ta haƙuri, "Yi haƙuri, ai wannan yayan naki ya iya mugunta wallahi." Ta buɗe baki kamar tana duba leɓen, tana duban Sauda tana faɗin, "Kalli fa, har sai da ya fasa mata baki." A fusace ta ajiye remote ɗin da yake hannunta ta ce, "Sai a yi ta dokar maka yaro saboda ba a san ciwon haihuwar 'ya mace ba, ko su waye doke su oho." Ta miƙe a fusace tana faɗin, "Wallahi yau sai na je na ja masa kunne, idan ma saka shi ake yi a nan a san ba zan ɗauka ba, tunda aka fara fasa mata baki wata ran za a zubar mata da haƙora." Zulaiha ta ce, "Gaskiya dai ya kamata." Ta fice ta nufi wajen Momi, a zaune ta same ta a falo, ba ta yi sallama ba ta shiga, amma ita Momi sai ta ji kamar ta yi sallama, don haka ta ce, "Wa alaikumussalam." Umman Nawara a fusace ta ce, "Ina Auta? Yanzu ya fita, wani abu zai miki? Akan me ya daki Nawara har ya fasa mata baki saboda mugunta?" Mamaki ya cika Momi, ta dai san ya buge mata baki amma bata san an yi fashewa ba. Ta ce, "Subhanallahi, ai kuwa zai zo ya same ni. Nawwara ce yanzu ta ɓaci da zagi, amma kuma bai kyauta ba. Ba na son wulaƙanci, tunda ba uwar wani ta zaga ba, na meye za a fasa mata baki saboda mugunta?" Momi ta ji abin wani bambara kwai, tana tsaye a kanta tana mata waɗannan maganganun. Ita ma sai ta miƙe tsaye. Sauda ta bi ta da harara daga ƙasa har sama tana faɗin, "Ke dai ki dai ja masa kunne, don ban ga uwar da ta haifar min yarinya ba da za a dinga dukanta kamar wata jaka." Mamaki ya ƙara cika Momi ta ce, "Ikon Allah, kada fa ki zage ni Sauda, in na zage ki ma na zagi banza, ɗanki ya janyo." Kafin ta rufe bakinta Momi ta wanke ta da mari, ta nuna ta da yatsa tana faɗin, "Ki hana ta zagi ko ki hana ta shigowa nan, ko da yake ma gadon rashin kunya ta yiwo, amma muddin za ta shigo ta yi zagi to za a tsawatar mata daidai gwargwado." Tuni ta dafe kumatu, idonta ya cicciko da hawaye, tana bin Momi da kallo cikin takaici da mamaki.
Don bata taɓa tsammanin za ta iya kai mata jikinta ba, hannunta jikinta ba. Ta ce, "Kika mare ni?" "Eh, tunda baki da kunya kuma na mari banza." Tuni idanuwanta suka rufe domin hawaye duk sun cika idanuwan. Ta ce, "Wallahi sai kin ga wadda kika mara za ki gane kuranki. Ko kuma ke ki gane naki kuran ba, mara kunyar ƙarya kawai." Ta juya ta fice daga falon a fusace. Tana shiga falonta ta fusgi wayarta da take kan kujera ta shige ɗakinta. Zulaiha tana faman tambayar ta me ya faru, bata ko saurare ta ba. Ta rufo ƙofa. Nan da nan ta tashi ta manna kunnenta a jikin ƙofar ɗakin don ta fuskanci waya za ta yi kuma tana so ta ji me za ta ce. Tana shiga ɗakin ta kirawo Abba, yana ɗauka ta sa kuka. "Subhanallahi, me ya samu Baffan?" Ya tambaya domin ya zata wani abu ne ya samu Baffa ko kuma hannun aka fama masa. Cikin kuka ta ce, "Momi ce ta mare ni." "Mari kuma?" Ya tambaya da mamaki. Matar da ya san ko yara ba ta faye dukansu ba, yau ita ce za ta mari wata? "Eh, har sau biyu ma." "To ke me ya haɗa ki da ita har ta mare ki?" Ta zuƙe majina irin na mai kuka ta ce, "Auta ne ya fasa wa Nawwara baki har sai da aka wanke mata da ruwan ɗumi. Shi ne dan na yi magana ta dinga kwaɗa min mari." Mamaki ya cika shi. Sai ya ji abin kamar a mafarki, domin idan shi za a tambaya Rabi ba ta ma da faɗa, balle har a ce ta mari Sauda. "To yanzu ina momin take?" "Ta tafi ta ɗauko bulala wai zane ni za ta yi." "Aha, sai ka ce wasu ƙananan yara. Ni dai na gaya maka wallahi idan ta shigo nan ba ka zo ba ni ma ba yadda zan yi ba, komai zai iya faruwa." Ya yi tsaki ya ce, "Bari na kirawo ta." Tana ajiye wayar Zulaiha ta bar bakin ƙofar tana dariya tana faɗin, "Amma momin nan muguwa ce wallahi." Ta koma ta zauna kamar bata taɓa tashi ba. Ita kuwa Sauda komawa ta yi gefen gadonta ta zauna ta fara murje idanuwanta tana dirje fuskarta domin ta yi shirin yi wa momi sharri. Tunda ta mare ta yau sai ta koya mata hankali. In ba ta yi wasa ba sai ta saka mijin nata ya mare ta. Bayan Sauda ta fita sai ta janyo ƙofarta ta sa mukulli ta rufe ta shiga ɗakinta ta kwanta don ta yi bacci. Ba ta daɗe da kwanciya ba kiran Abba ya shigo. Ta kalli wayar ta mayar ta ajiye ta ce, "Ba zan ɗauka ba don ba ni da lokacin ku." Haka wayar ta yi ta tsinkewa yana sake kira har sau uku ba ta amsa ba. Sai ma ta saka wayar a silent ta juya ta ci gaba da baccinta. Da ya ji ya kirawo ba a ɗauka ba sai ya yi tunanin kada fa zancen Sauda ya tabbata ko dai Zainatan ta tafi yi shi ya sa ba ta ji wayar ba. Nan da nan ya miƙe ya ɗauki makullin mota ya kamo hanyar gida. Yana hanya ya sake kiran Sauda ya ce, "Yanzu ke ɗin kina ina?" Har yanzu cikin muryar kuka ta ce take ba shi amsa, "Ina ɗaki." "To ki zauna a nan kada ki fita sai na zo. Ina Zulaiha?" "Suna falo ita da yaran." "To shi kenan, ku rufe ƙofa ku zauna yanzu zan zo." Ya ajiye waya ya ƙara gudun motar don kada a yi ɓatacciya kafin ya isa. Yana tsayawa a bakin gate ya bar motar ya shigo. Malam Bala yana bacci don haka babu kowa a tsakar gida. Ya yi mamakin matuƙa da bai ji wata hayaniya a gidan ba. Ya nufi wajen Momi ya kama hannun ƙofar ya ji ta a kulle. Mamaki ya lulluɓe shi, yana da mukullin amma sai ya juya ya wuce wajen Sauda. Yana shiga ya samu Zulaiha da yara a falo ya ce, "Ina umman take? Ina umman take?" "Tana ciki." Ya wuce ya same ta. Mamakin shi yana ƙara yawa don ya zata a hargitse zai zo ya tarar da gidan. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya ganta a zaune tana ta share hawaye. A kusa da ita ya zauna yana mata kallon mamaki ya ce, "Aha, a ina ta ganki ta mare ki? Na ji ƙofar ta a rufe." Ta ƙara fashewa da kuka sannan ta ce, "Wallahi sai dai in yanzu ta rufe don nan ta gama zagina ta mare ni har sau biyu tana cewa za ta ɗauko bulala ta zane ni. A'a, amma fa da mamaki." Ya miƙe tsaye ya ce mata, "Taso mu je na gani." Ya tasa ta a gaba suka wuce wajen Momi. Suna zuwa bakin ƙofar ya sa mukullin shi ya buɗe suka shiga. Babu kowa a falon.
Don haka Sauda ta zauna a falon, shi kuma ya wuce ɗakin. Bacci take yi hankalinta a kwance, don sai da ya je tsakiyar ɗakin sannan ma ta yi juyi ta buɗe ido. Ta tashi zaune ta dube shi tana mamaki. Ta ɗauki waya ta duba lokaci ta ce, "Sannu da zuwa, yau har ka dawo da wuri haka? Ko azumin ne?" Yanda fuskarta ta nuna kamar ma ta daɗe tana baccin, don har wata hamma take yi. Ya ƙara cika.